Rayuwa Top TV, tashar al'umma. Ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan.
Rahotanni suna bayyana cewa bayan wani gagarumin ta'addanci da aka aikata wa wasu bayin Allah a jihar Kaduna a ƙasar Najeriya, wanda kowa ya koka da wannan rashin adalci da aka musu, wanda aka sako musu bom ta sama wanda ya yi sanadiyyar kashe rayukan mutane a gurin Maulidi, kusan rai mutum 200. Kowa dai ya koka da wannan rashin adalci da aka yi wa wa'annan bayin Allah. Ke duniya, ina zaki da mu ne? To kai dai gyara zama domin jin cikakken rahoton a halin yanzu. Haka zalika, idan shine farkon shigowarka wannan tasha na farko, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda kake a faɗin duniya. Wasu rahotanni suna bayyana cewa a jiya dai aka farwa wasu 'yan maulidi a jihar Kaduna, wanda wasu sojoji a ƙasar Najeriya suka kai musu gagarumin harin ta'addanci wanda ta kai cewa sun kashe 'yan maulidi da yawa. Kuma mutane suna kokawa da kan cewa ta yaya sojoji za su aikata wa bayin Allah haka ba tare da sun aikata musu wani abu ba. Amma kuma a haka shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, bayan sanar da shi irin wannan abu da aka yi wa wa'annan bayin Allah, bai furta wata kalma mai daɗi wacce za ta kwantar da hankalin iyalan wa'annan bayin Allah ba, sai cewa yayi za a yi bincike a gano gaskiya. Kuma an san dai wannan abin tabbas haɗin baki ne. A yanzu dai Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, fitaccen ɗan siyasa a ƙasar Najeriya, ya bayyana ra'ayinsa akan haka na cewa ya kamata a bi musu haƙƙinsu. Kai dai ci gaba da kasancewa da wannan tasha.